Ta kasance tana ɗaukar abinci take kaiwa gidansu, mijinta bai sani ba. Sannan ta kasance tana fita unguwa ba izininsa. To amma daga baya ta tuba. Shine take nema, to dole sai ta nemi afuwar mijinta ko kuma iya tuban da ta yi wa Allah ya isa? Ta ce gaskiya in mijinta fa ya sani akwai matsala.
Wallahi da ba dan kin ce kin tuba, da ba kin ce kin tuba ba, wallahi da sai in ce kin shiga uku. Kin shiga uku. Amma dai kin da kin ce kin tuba, alhamdulillah, na miki murna wallahi. Allah ya karɓi tubanki, Allah ya yafe miki. Shi na farko, fita daga gidan miji ba da izininsa ba hakki ne mushtarak, hakkin Allah kuma da hakkin shi miji, sai an nemi izininsa. Amma fita din daga gidan mijin ma ba da izininsa ba an saba wa Allah, dan Allah ya ce kada a fita din sai da izini, sai da yadda. To a nan akwai saban Allah a ciki, akwai hakkin Allah a ciki. Idan kin ga in kin sanar da shi cewa kina fita a gidansa ba da izininsa ba zai iya kashe miki aure, to kar ki gaya masa. Tunda kin tuba kin daina, shi kenan, ki istighfari, Allah ya yafe miki. Kayansa da kika ɗiba wannan kuma sai an masa bayani, dan hakkinsa ne tsantsa. Kin ɗebi kayan shi, kin yi tasarrufi da shi, kin yi amfani da shi ba tare da yardarsa ba, ba tare da izininsa ba. So lalle ki san hanyar da za ki gaya masa. To shi ma wannan ɗin, in har in kin gaya masa aurenki zai mutu, to kar ki gaya masa. Ki san dabarar da zaki kawai lokaci lokaci ki ce wani dai ka yafe mun saboda zamantakewa, na san na yi maka abubuwa ba daidai ba, ka yafe mun kawai. To in ya ce ya yafe, duk ya shiga ciki, da fitan da kika yi ba izininsa da kuma ɗiban kayansa da kika yi ba da yardarsa ba. Amma abin da ya fi dacewa, ki gaya masa cewa kin yi in babu darar a baya, in babu abin da zai cutar. Kullum shari'a tana ba da fatawa da hukunci akan mutum ya aikata abu idan ba zai wato akwai mafsada. In ba mafsada, kullum ana lura da maslaha, wato wani benefit, wani amfani. Ba ana gudun cuta. Yayin da mutum ya aikata wani abu zai cutu, to shari'a ba ta so a yi. To kin ga mutuwar aurenki kuma cutuwa ne. A nan nake jan hankalin iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku daina satar kayan abincin mazajen kuna kaiwa gidajen iyayenku. Uwar gida ko amarya ko turaki ta tsakiya, ki sani cewa Allah fa ya wajabta wa mijinki ne ciyar da ke da 'ya'yanki, amma bai wajabta wa mijinki ya ciyar da uwarki da ubanki ba. Nauyin 'ya'yansa ne ya zama dole a kan shi, amma nauyinki, a ok, afwan, nauyin iyayenki ihsani ne, kyautatawa ne. Dan me za a yi wa mutum ihsanin dole babba? Wannan ba daidai ba ne. Mun samu labari ma akwai wasu iyayen da buhu ma suke zuwa su ajiye a gidan. Akwai matar da zuwa gidan yarta take yi da ta auri wani mai maiko, da buhu take zuwa ta zauna ta ce, ɗebe mun taliya ke zuba, auno mun shinkafa kwano 5, ɗauko mun kuskus guda kaza, ba ni jarkar mai, ba ni kaza. Ta ce wallahi duk mijina bai sani. Ta ce malam, idan ƙarshen wata ya zo mijina ita zagi, ita zagi, ita faɗa, ya ce ni almubazzara ne. Ni kuma ba zan iya buɗe masa baki in ce uwata ce ɓarauniya take zuwa take sacewa ba. Yanzu wannan uwar arziki ce? Wallahi baki kyauta ba. Ko da kin haihuwa kin haife ta, wallahi abin da kika yi ba daidai ba ne, kuskure ne, kin aikata laifi, kin aikata haramun. So muna fatan da Allah za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina tarewa a gidan 'ya'yanku kuna musu sace-sace. Ke ma 'yar uwa ki daina zuwa kina satan kayayyakin ainihin wato mijinki kina kai wa iyayenki ko gidan danginki ko ƙaninki ko yayanki ko wani abu. Wannan duk haramun ne, la yajuz. Wallahu ta'ala a'lam. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala saboda ƙwarewar lokaci.